Sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Leƙen Asiri wanda Fatima Rabiu Janyau ta wallafa. Tana gama faɗin haka ta fusge hannun yaron nata da ƙarfi har sai da ya kusa faɗuwa a ƙasa tsabar figar da ta yi masa. Kozin kuwa da ranta ya kai ƙololuwar ɓaci, bata san lokacin da ta saki handbag ɗinta ba a wurin, ta yi saurin shigewa ƙofar da mutumin ya buɗe mata tun ɗazu. Cikin sauri ya ɗauki handbag ɗin nata tare da bin bayanta. Ganin ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon ne ya sanya shi faɗin, "Don Allah ki yi haƙuri ranki ya daɗe, kin san halin wasu mutanen sai a hankali." Kozin bata ce masa komai ba, hakan ya sa ya tsoke bakinsa, sannan ya sa hannu a aljihu ya ciro mukullin mota tare da wani ɗan kati ya ajiye akan wani ƙaramin tebur da ke falon, sannan ya juya ya nufi hanyar fita. "Na gode," ya tsinkayo muryar Kozim tana faɗa masa. Jiyowa ya yi da sakar mata murmushi wanda bata ma san yayi ba, sannan ya fice daga gidan. Wata nauyar ajiyar zuciya Kozim ta sauke tana sake nazarin kalaman wannan matar, kana ta girgiza kanta a ranta tace, "Zan saita muku notin kanku da ya kwance kuwa." Yan danne danne ta yi a wayarta tare da karawa a kunne, alamun kira ne ta yi. "Bilal," abin da ta faɗa kenan tare da yin shiru tana sauraron Bilal ɗin da ke magana, sannan ta ce, "Zan turo ma da kofi biyu, ina ga ai zai yi ko?" Sai kuma ta ɗan gyaɗa kanta kamar tana gabansa ta ce, "Ok, ba nan da minti 5." Tana gama faɗin haka ta katse kiran. Daidai lokacin kiran Saima ya sake shigowa wayarta, sai dai bata ɗaga kiran ba har ya katse. A hankali ta miƙe tsaye tana ƙare ma falon kallo ta ko'ina kamar mai neman wani abu. Sai kuma ta taka ta nufi wata katuwar TV plasma da ke manne a jikin bangon falon. Hannu da ta tura a ƙasan tibin tana lalube, can ta danna wani abu. Nan take ta ji wata 'yar ƙara daga gefen damanta, hakan ya sa ta yi saurin juyawa wurin. Idanuwanta suka sauka akan wani agogon bango mai kyau. Ƙarasawa ta yi wurin agogon, sannan ta ɗan yi tsalle kaɗan ta ciro shi daga mazauninsa, ta zuba idanuwanta akan agogon. Ɗan murmushi ta yi tare da kai hannunta jikin wani maɓalli da ke bayan agogon ta danne shi. Nan take agogon ya tsaya cak daga barin aikin da yake yi. Hakan ya bata damar ganin 'yar ƙaramar CCTV kamara da ke cikin tsakiyar agogon. Daga haka ta mayar da shi mazauninsa, sannan ta bar wurin ta nufi inda jakar laptop ɗinta take ajiye. Da ɗan hanzari ta ciro ta daga cikin jakar, kana ta zauna akan kujera ta ɗora laptop ɗin a saman cinyarta ta fara 'yan danne-danne. Lokaci ɗaya wani dogon rubutu ya bayyana a cikin laptop ɗin. Daga haka ta yi two copies ɗin shi, sannan ta yi searching email ɗin Bilal ta tura masa. Fitowa ta yi ta shiga cikin ɗaya daga cikin folders ɗinta, nan hotunan wasu manyan mutane uku maza suka bayyana. A jikin hoton mutum na biyu ta tsaida arrow, sannan ta yi wani murmushi tare da miƙewa. Mayafin jikinta ta cire tare da ɗaurawa a saman kanta, sannan ta nufi hanyar ficewa daga ɗakin. Ta tsaya a wurin balcony da ke jikin ginin tana ƙarewa tsarin da yanayin estate ɗin kallo. "Mom Arif, lafiya dai? Ya na ga tunda kika shigo ranki kamar a ɓace yake?" In ji wata siririyar mace da ke zaune cikin wani haɗaɗɗen falo tana kallon macen da ke gefenta. "Bari kawai Mom Ishmael, wallahi wata shegiya ce ta ɓata min rai." Gyara zama Mom Ishmael ɗin ta yi tana kallon ta da kyau, sannan ta ce, "Amma dai ba 'yar cikin Nagarta Estate bace ko? Ai ke ma kin san kaf matan da ke cikin estate ɗin nan babu shegiyar da ta isa ta taka ni. Baƙuwar da aka ce mana za mu yi a house number 6 ce. In faɗa miki, ko na fito ta kama Arif ta riƙe tamkar ita ce ta haifa min shi. Ke da na da ke shi ma har da faɗa ta yi min wai in yi masa a hankali mana. Iye, samun wuri ɗan kuturu da rawar dambe. Ka ji shegiya tsinanniya. To sai kika ce mata me ke kuma?" Ɗaukar Arif ɗin ta yi ta ɗora akan cinyoyinta, sannan ta faɗa mata yadda ta ce wa Kozim. Kashewa suka yi da dariya tare da tafawa, sannan Mom Arif ɗin ta ce, "Akwai mutum ɗin yi mata rashin mutunci wallahi. Dan na san tunda ta fara kula yaran mu to mazan mu ma ba za su tsira ba. Ke kin ma san wani abu? Billahi lazim shegen kyau ne da ita kamar ita ce ta yi kanta. Duk yanda nake jin kaina ni kyakkyawa ce, da na ganta sai na raina kaina. Dan kuwa ta fi ni kyau, sai dai in nuna mata jan fata. Kin ko san akwai bala'i idan mijin Sarayya ya ganta. Kin san halinsa da mugun san mata." Yar dariya Mom Ishmael ta yi ta ce, "Har na hango Sarayya da dogon wando tana caskalewa akan bebinta." Maganar ta sarƙe ne sakamakon tsinkayo kukan yar Ishmael daga cikin wani ɗaki. Da wani uban sauri ta miƙe ta nufi cikin ɗakin, inda ta tarar da wata yarinyar da ba za ta wuce shekaru 8 ba. Hannunta ɗauke da Ishmael ɗin mai shekaru 3, sai kuka take yi. "Ke Binta, uwar me kika yi mata take kuka haka?" Saurin girgiza kai yarinyar ta yi, fuskar ta bayyane da tsoro ta ce, "Wallahi babu komai anti, daga bacci ta tashi." Tun kafin ta ƙarasa maganar ta ji saukan wani lafiyayyen mari a kuncinta wanda sai da ta ga wasu taurari sun gilma mata a idanuwa. "Dan kan uwarki, tun daga falo ina jiyo yarinya ki ce babu abin da kika yi mata?" Ta faɗa tana fusgar Ishmael ɗin. Da sauri Binta ta ja baya tana dafe kuncin da ta ce, "Wallahi babu abin da na yi mata anti." Ta ƙarashe maganar wasu zafafan ƙwalla na gangaro mata a kunci. Wani banzan kallo ta watsa mata ta ce, "Dalla banza, wuce maza ki ɗauko kayan ti ki zo ki haɗa mata." Cikin sauri Binta ta fice daga ɗakin, yayin da Mom Ishmael ɗin ta bar ɗakin ita ma. Tana zama Mom Arif ta ce, "Me Ishmael ɗin ke wa kuka? Hala kam yunwa ce take ji." Mom.
Mom Ishmal ɗin ta faɗa tana shafa lallausar suman kan yarinyar tata. Daidai lokacin Binta ta iso wurin da kayan haɗa tea. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san nutsuwarta ba ta tare da ita, don jikinta sai faman rawa yake yi. Gabanta na faɗuwa ta shiga haɗa mata tea ɗin. Baki Mom Ishmal ta saki tana kallon Binta. Sannan ta saki wani uban ashar ta ce, "Ke kashe min Ishmal ɗin zaki?" A firgice Binta ta dakata daga haɗa tea ɗin, ta ɗago ta kalle ta, jikinta na ci gaba da rawa. Wani azababban marin ta ji ya ziyarci kuncinta. Hakan yasa ta yi saurin miƙewa tsaye ta fashe da kuka. Ita ma Mom Ishmal ɗin miƙewa ta yi tana zaro idanuwa waje ta ce, "Na ce kashe ta zaki dan ubanki? Madarar da kika yi mata amfani da ita jiya shine zaki haɗa mata tea da ita a yanzu?" Ta ƙara she maganar tana dire Ishmal ɗin akan kujera tare cafko Binta ta sake wanka mata wani marin. A gigice Binta ta sake sakin wata ƙara tana faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri anti." Amma ina, ko jinta bata yi ba, ta rufe ta da duka cike da rashin imani. Da ƙyar Binta ta samu ta fice daga gidan tana kuka sosai. Hakan ya sa Mom Ishmal rufa mata baya a guje tana faɗin, "Wallahi yau sai kin yaba wa aya zaƙinta dan uban da ya haife ki." Binta na gudu tana biye da ita har suka kusa isowa ta wurin da Kozim ke tsaye. Cikin mamaki Kozim ke kallon abin da ke gudana. Bata gama cika da mamaki ba sai da ta ga Mom Ishmal ta sa kafa ta sharɓe kafafuwan Binta ta zube a ƙasa. Nan ta same ta tana jibga har da su haɗawa da harbi tamkar dai ta samu wani ƙaton gardi. Cikin sauri Kozim ta nufo wurin ranta a matuƙar ɓaci. Tana gab da kawowa Binta ta samu ta miƙe, ko gani ba ta yi ta nufi wurin Kozim tare da faɗawa jikinta ta fashe da wani sabon kukan wahala. Tun daga kan tsaftatattun fararen yatsun kafar Kozim, Mom Ishmal ta fara ƙare mata kallo har ta iso kan kyakkyawar fuskarta wacce ɓacin rai mara misaltuwa ya bayyana ƙarara a kanta. "Me haka? Ya zaki wani zo ki tare mana hanya?" Mom Ishmal ta faɗa cike da masifa tana watsa wa Kozim wani kallon banza dan ta tabbatar da ita ce baƙuwar da suka yi estate ɗin wacce Mom Arif ke bata labari. Jin Kozim ta ƙi kula ta ya sanya ta tunkaro ta da niyyar fusgo Binta da ta lafiya a jikinta tana kuka sosai. Cikin sauri Kozim ta maida Binta a bayanta tare da kawar da ɓacin ran da take ciki ta hanyar sauya yanayin fuskar ta zuwa fara'a. Tana watsa idanuwanta cikin na Mom Ishmal da suke cike tab da zallar rashin mutunci da tijara. "Dan Allah ki yi mata haƙuri mana," Kozim ta faɗa a hankali. A mugun kufale Mom Ishmal ta ɗaga mata hannu tare da faɗin, "Dalla malama dakata min. Kin san laifin da ta yi min ne zaki wani tsomo bakin ki kice in yi mata haƙuri? Ni kam na rasa dalilin da yasa wasu mutanen suka fiye shishigin bala'i akan abin da bai shafe su ba. Ko da yake tsantsar jahilci ne ke ɗawainiya da su. Dan kuwa masu ilimi sun daɗe da sanin akwai hadisin da ya ce ka daina shiga abin da bai shafe ka ba. Ki yi haƙuri amma ba zan baki ita ba har sai kin faɗa min laifin da ta yi miki," Kozim ta faɗa cike da ƙarfin hali dan wani irin tafarfasa ranta yake yi. Rike ƙugu Mom Ishmal ta yi tana yi mata wani ɗan iskan kallo sannan ta ce, "Sai na ji shaƙa da maƙura kana zan sanar miki da laifin da ta yi min." Wani murmushi Kozim ta yi saurin gayyatowa akan fuskarta cike da taku ta ɗan rausar da kanta kaɗan tana yi wa Mom Ishmal kallon ƙasan idanuwa sannan ta ce, "Haba ‘yar uwa, me yayi zafi shi ba wuta ba? A matsayina na malamar makaranta na rage da sanin kalolin halayyar yara na rashin jin magana da yawan sanya bari-bari wanda har sai kanka ya ɗau caji. Hakan yasa na tambaye ki domin ganin ko zan iya taimaka miki da wasu shawarwari akan yadda zaki riƙa hukunta yaran naki idan suka yi miki laifi cikin hanya mai sauƙi ba tare da kin wahalar da kanki ba." Sai a lokacin ne Mom Ishmal ta ɗan saki fuskar ta jin abin da Kozim ta faɗa mata, sannan ta gyara tsayuwarta ta ce, "Oh, yanzu na fahimce ki. Wallahi yarinyar nan ba ta da hankali ko kaɗan. Ki ga fa madarar gwangwanin da ta fasa jiya ta haɗa wa Ishmal tea, to shine fa za ta sake yi mata amfani da sauran ragowar madarar dan kawai tsabar jahilci da dabbanci irin nata. Ko uban waye ya faɗa mata mu ɗin matsiyata ne?" Fuska ɗauke da tsantsar mamaki Kozim ke ci gaba da kallon Mom Ishmal tana sake tariyo wa kwakwalwarta maganganun da take yi. Lokaci kalilan ta gama tabbatarwa da kanta cewa ba ‘yarta bace wannan yarinyar, dan da fari ta yi tunanin ko ‘yarta ce. Dan limshe idanuwanta ta yi tana jin kamar ta shaƙe wuyan Mom Ishmal ɗin har sai ta ga tana kakarin mutuwa ta sake ta. A hankali ta ɓamɓare hannuwan Binta da ke rungume da bayanta, sannan ta buɗe idanuwanta da suka canja launi daga fari zuwa ja, ta sauke su akan Mom Ishmal da hankalinta ke kan Binta tana galla mata harara da kallon zaki sani ne, bari ki ga irin hukuncin da ya dace ki yi mata, Kozim ta faɗa cikin wata kalar murya mai wuyar tantancewa. Hakan ya sa Mom Ishmal ta yi saurin maido dubanta akan Kozim ɗin, fuskar ta ɗauke da murmushin jin daɗi. Sai dai bata yawo ne ba ta ji saukar lafiyayyen mari mai ɗauke da nau'ikan azaba a kuncinta wanda ya sanadiyar ɗaukewar ji da ganinta na wucin gadi, yayin da Kozim ta ja hannun Binta suka bar wurin. Mom Ishmal kuwa tsayawa ta yi a wurin tamkar an dasa ta, don ko motsin kirki ba ta iyawa. Hasali ma ba ta cikin hayyacinta a lokacin saboda marin ya shige ta sosai fiye da yadda kuke tsammani. Cikin sauri Mom Arif da fitowarta kenan daga gidan Mom Ishmal ɗin don duba ko lafiya, bata ga ta dawo ba tunda ta biyo bayan Binta. Isowarta kenan.
Nan akan idanuwanta Kozim ta wanke Mom Ishmael da mari. Inna lillahi, Mom Ishmael, garin yaya kika bari waccan yarinyar ta mare ki? Gaskiya kin bani kunya wallahi. Mom Arif tana kallon gefen bakin Mom Ishmael da ya fashe yake zub da jini, ga kuma kuncinta da ya kumbura nan take. Ganin bata tanka mata ba ya sanya ta girgiza kai da ƙarfi tana kiran sunanta. Sai a lokacin ne ta dawo hayyacinta. Suna haɗa idanu da Mom Arif ta yi saurin rintse idanuwanta tare da kai hannunta kuncinta daidai inda Kozim ta wanka mata marin. Sannan ta fashe da wani irin kuka wanda ya firgita Mom Arif ba kaɗan ba. Da ƙyar Mom Arif ɗin ta samu ta ja ta suka bar wurin, don har kukan ya janyo hankalin sauran mutanen estate ɗin. Kozim kuwa suna isa gidanta ta mayar da ƙofa ta rufe rub tare da kallon Binta cike da tausayi. Kana ta nuna mata kujera alamun ta zauna. Ita kuwa ta nufi wurin da wayar take ajiye tare da ɗaukar waya tana dubawa. Nan ta ga kusan miss call 15, biyar na Amma sai 10 da suke na Saima. Duk da ɓacin ran da take ciki sai ta ɗan murmusa, kana ta zauna akan kujera. Ta kai hannunta kan center table ta ɗauki card ɗin da Ahmad ya ajiye mata, wanda yake address na layin ne a jikin card ɗin. Tana gama duba address ɗin ta tura wa Saima tare da wani guntun saƙo. Sannan ta kira numbar Amma. Sai ta shafe kusan minti 15 tana waya da Amma, kana suka yi sallama. Bayan ta ajiye wayar ne ta janyo laptop ɗinta ta kashe tare da rufe ta. Miƙewa ta yi ta nufi hanyar zuwa wasu ƙofofi guda biyu da ke cikin tangameman falon. Cikin sanyin jiki ta murɗa handle ɗin ƙofar farko tare da kutsa kanta a cikin ɗakin. Tsayawa ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo wanda yake ɗauke da wani makeken gado sai closet da mirror. Kai tsaye wurin closet ɗin ta nufa, ta buɗe ta ga babu komai a ciki. Hakan yasa ta rufe, sannan ta nufi wata ƙofa da ke cikin ɗakin wacce take tunanin ban ɗaki ne. Tana buɗewa kuwa shi ɗin ne. Nan ma dai mai da ƙofar ta yi ta rufe. Ta nufi hanyar fita ta koma falo. Gefen Binta da ke kuka har lokacin ta zauna tare ɗan dafa kafaɗar ta, sannan a hankali ta ce, "Ki daina kuka kin ji, ba zan koma bari ta sake dukan ki ba." A hankali Binta ta gyaɗa mata kai tana jan majina. Hannu Kuzim ta kai ta share mata ƙwallon da ke kuncin ta, kana ta ce, "Ya sunanki?" Binta ta bata amsa cikin dasasshiyar murya. Dan murmushi Kuzim ta yi tare da faɗin, "Iye, ashe takwara ta ce, to yanzu kin san me?" Saurin girgiza kai Binta ta yi alamar a'a. "Ina so ki faɗa min menene alakar ki da waccan matar da kuma dukkan wani abu da take miki. Bana son ki ɓoye min komai, kin ji ko?" Ba ƙaramin tsoro ne ya bayyana a idanuwan Binta ba. Ganin haka ya sanya Kuzim riƙo hannuwanta ta ce, "Kar ki ji tsoro, ki faɗa min, babu abin da za ta yi miki. Idan kuma kika ki faɗa min to kuwa zan mai da ke wurinta yanzun nan. Ni ba zan koma wurinta ba." Binta ta faɗa tana fashewa da wani sabon kuka, dan babu abin da take hangowa sai yanda Mom Ishmael za ta kusan kashe ta idan ta riƙe ta. Kuzim na ƙoƙarin yin magana aka fara knocking ƙofar falon. Ai bata yi aune ba ta ji Binta ta zabura ta faɗo jikinta tana faɗin, "Kar ki buɗe ƙofa anti, ita ce ta zo za ta dake ni. Ba zan bari ta dake ki ba fa." Kuzim ta faɗa mata sannan ta janye ta daga jikinta. Daidai lokacin da aka sake knocking sai kuma kira ya shigo wayar Kuzim. Miƙewa ta yi ba tare ta bi ta kan kiran da ya shigo wayar ta ba, ta nufi ƙofar tana fatan Allah ya sa Mom Ishmael ɗin ce. Fuska a murtuke ta buɗe ƙofar, sai kawai ta ci karo da wata kyakkyawar budurwa tsaye a bakin ƙofar tana danna wayarta. Jikinta sanye da wani maroon uniform da ɗan ƙaramin white hijab a kanta. "You are welcome, Dr. Suhaima," Kuzim ta faɗa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ɗagowa daga danna wayar Saima ta yi tare balla mata wata uwar harara. Kana ta nufi hanyar shiga falon, ta bangaje ta ta shige ciki. Hakan ya sa Kuzim sakin murmushi, kana ta bi bayanta. Kan kujera Saima ta cilla kanta tana faɗin, "Wallahi Kuzim kin gama da ni, ko ma in ce kin cuce ni. Tun safe kika sa na bar wurin aiki na tafi airport zaman jiranki. Na yi wahalar banza wai ba can kika sauka ba. Sannan na je airport ɗin da kika ce kin sauka, can ma ban same ki ba. Na ɗauki waya na kira ki har sau 10 amma baki ɗauka ba. Billahi yau idan hawan jini ya kama ni ke ce sila." A ɓangaren su Mom Ishmael kuwa, "Mom Arif, dan girman Allah ina so ki yi min alfarma kar ki sanar da kowa wannan abin da ya faru." Mom Ishmael ta faɗa tana kallon fuskar ta ɗauke da tsantsar damuwa. Kwashewa da dariya Mom Arif ta yi ta ce, "Amma wallahi yarinyar nan ta yi bala'in gamawa da ke Mom Ishmael. Ta mare ki baki rama ba, sannan kuma ta kumbura miki fuska. Kai, inna lillahi. Wallahi abin tamkar a fim na gan shi." Haɗe rai Mom Ishmael ta yi ta ce, "Haba Mom Arif, yanzu fa nace kar ki sanarwa da kowa don gujewa dariya. Shine ke zaki saka ni a gaba kina min dariyar? To bari ki ga abin da zan yi ma yarinyar nan. Wallahi sai ta raina kanta. Kuma yau idan Binta ta dawo gidan nan, billahi azim sai na kusa hallaka ta, dan sai na sumar da ita." Zaro idanuwa Mom Arif ta yi ta ce, "A'a Mom Ishmael, ki ƙyale yarinyar nan haka fa. Haba dan Allah, ai ta da ku a hannunki, kar ki je ki karere yar mutane." Tsaki ta yi ta ce, "Ke kika san wannan, ni dai bari ki ji kalar rashin mutuncin da na shirya ma waccan yar iskar. Wallahi na rantse miki da Allah ba za ta sake kwashe kwana 3 ba a gidan nan, za ta haɗa komatsanta ta ƙara gaba. Tana gama faɗin haka ta raɗa wa Mom Arif wata magana a kunnenta. Kusan a tare suka kwashe da dariya tare da tafa hannuwa. Sannan Mom Arif ta miƙe ta ce, "Yanzu fita zan yi ƙawata, zan taɓo ki a waya mu ƙarasa zancen, ko kuma.
Idan na dawo in shigo anjima. A ɓangaren su Miswar kuwa, sai yanzu ne suka gama gyaran motar da suke wurin bencin da suke zama suka zauna, sai kuma Hisham ya miƙe ya ce, "Abokina, dan Allah idan baba ya tambaye ka ina na tafi, ka ce masa na yi shagon aski." Da mamaki Miswar ya kalle shi ya ce, "Amma dai ka san zaka kwance tayoyin waccan motar ko?" Ya ƙara she maganar yana nuna masa wata babbar mota da ke ajiye cikin gareji. Dan tsaki Hisham yayi ya ce, "Idan na dawo zan cire, ba zan daɗe ba." Miswar bai sake ce masa komai ba, ya maida hankalinsa akan wayarsa. Hisham kuwa wurin wani tsohon skuta ya nufa tare da hawa ya bar wurin. Kuzim na yar dariya ta ce, "Ayya doctor, ki yi haƙuri, aka si aka samu." Sai da ta buɗe baki da niyyar yin magana, bata san sanda ta miƙe tsaye ba sakamakon sauka da idanuwanta suka yi akan Binta da ta rakuɓe akan kujera tana kallanta. Saurin kallanta Kozim ta yi, sai kuma ta maida dubanta wurin Binta. Wani guntun tsaki ta ja tare da watsawa Saima wata uwar hara ta ce, "To shugabar matsoratan duniya, ki koma ki zauna, mutum ce ba aljana ba. Tunda kika shigo fa take ɗakin nan, amma mitar da kike yi bata baki damar ganin ta ba." Wata nauyar ajiyar zuciya Saima ta sauke tare da kyalkyalewa da dariya, sannan ta koma ta zauna ta ce, "Yo ai tsoro halal ne, ya za a yi in ga mutum ban san daga inda ya fito ba in kasa tsorata?" Murmushi kawai Kozim ta yi, bata ce mata komai ba, sai mamakin tsoro irin na Saima take yi. "An tafi tsari nake ji," Binta ta faɗa tana isowa wurin Kozim. Jin haka ya sa Kozim ta miƙe tare da riƙe hannunta suka nufi ɗakin da ta shiga ɗazu. Sai ta duba ban ɗakin ta ga akwai ruwa a ciki, sannan ta baro ta ta dawo falo. Tana zama Saima ta ce, "Kozim, wannan yarinyar fa?" Dan limshe idanuwa Kozim ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma can ta ce, "Ki ajiye maganar wannan yarinyar a gefe, za mu yi ta daga baya." Gyaɗa kai Saima ta yi alamar gamsuwa, kana ta ce, "To amma me kika zo yi raddal haka har da su kama gida, sai ka ce wacce ba ta da kowa a cikin garin nan?" Guntun murmushi Kozim ta yi ba tare ta buɗe idanuwanta ba ta ce, "Na samu aiki ne." Cike da tsantsar mamakin jin furucinta, Saima ta gyara zama tana fuskantar ta da kyau, sannan ta ce, "Hajiya ta, ban gane kin samu aiki ba, fahimtar da ni." A hankali Kozim ta buɗe limsassun idanuwanta kana ta ce, "Shi ma zan miki bayani daga baya." Saima da haushin halin Kozim ya cika ta, bata sake ce mata komai ba, ta mai da hankalinta kan wayarta. Daidai lokacin Binta ta dawo falon, kallonta Kozim ta yi tare da faɗin, "Kin ci abinci?" Saurin girgiza kai Binta ta yi ta ce, "A'a." Kozim bata sake ce mata komai ba, ta mai da dubanta kan Saima tare da faɗin, "Doctor, please ki kai yarinyar nan eatery ta ci abinci." Dagowa Saima ta yi ta kalle ta ta ce, "To ke kin yi breakfast ɗin ne? Kar ki damu da ni, bana jin yunwa." Kozim ta bata amsa tare da mai da dubanta kan wayarta da kira ya shigo. Daga kiran ta yi tare da karawa a kunnanta. "Barka da warhaka," Kozim ta faɗa tare da yin shiru tana sauraron abin da ake faɗa mata. Bayan kamar minti 5 ta ce, "Okay." Tana gama faɗin haka ta ciro wayar daga kunnanta ta katse kiran. Mukullin mota ta ɗauka ta miƙa wa Saima ta ce, "Ki fita da motar da kika gani a waje, ni ma zan fita da taki, akwai inda zan je. Ina so ki wuce da yarinyar nan wurin aikin ki, idan na dawo zan biya in ɗauko ta." Kai kawai Saima ta gyaɗa mata tana mamakin Kozim a ranta don ta kasa gano komai ta tare da ita. Karɓar makullin motar da Kozim ta miƙo mata ta yi, kana ta miƙa mata nata tare da miƙewa ta kalli Binta ta ce, "Tashi mu je." Ba musu ta miƙe tare da bin bayan Saima da ta nufi hanyar fita suka fice daga falon. Kozim kuwa kallon agogon hannunta ta yi ta ga ƙarfe 11:20. Miƙewa ta yi ta nufi wurin trolley ɗinta da ke ajiye a falon tare da buɗe zip ɗin sama ta ciro wani fayil mai ɗauke da tarin takardu ta ajiye a gefe. Sannan ta buɗe ainihin babban zip ɗin trolley ɗinta ta ciro wata maroon satin silk gown da wani glass golden wanda cikinsa yake orange. Daga haka ta rufe trolley ɗin. Wasu maza biyu da ke tsaye ɗan nesa da estate ɗin ganin fitowar su Saima suka yi saurin faɗawa cikin motarsu tare da bin bayansu cikin dabara yanda wani ba zai fahimci su suke bi ba. Dan kallon jikinta Kozim ta yi, Allah ya sani tana buƙatar ta yi wanka, sai dai babu lokacin da za ta yi wankan da zai gamsar da ita a halin yanzu. A gurguje ta tuɓe a bayar da ke jikinta sanin ta zira wacce ta ɗauko, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Veil ta yi rolling a kanta, ta kafa tsadaddan glass ɗin a idanuwanta wanda ya azabar yi mata kyau, ya ƙara fiddo da dogon karan hancinta sosai. Duk da bata fesa turare ba, amma hakan bai hana jikinta fitar da sassanyen ƙamshin turaren ba mai shegen daɗi. Ɗaukar fayil ɗin ta yi tare nufar wurin wayarta da kuma mukullin motar da ke ajiye, sannan ta fice daga ɗakin kai tsaye wurin da Saima ta yi fakin motar ta ta nufa tare da buɗe ƙofar motar ta shiga sannan ta tada. A hankali ta fara yin baya kana ta juya motar cike da ƙwarewa ta nufar hanyar gate. Daidai lokacin wata arniyar mota ta kunno kai cikin gate ɗin, hakan ya sa Kozim dakatawa har sai da motar ta shigo sannan ta ja motar ta fice daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.